Hamzihi wa nafthihi wa nafthihi wa salatu wa salamu ala rasulillah. Alhamdulillah rafi darajati liman inhafaza li jalalihi wa rafi barakati liman intasaba li shukri abdalihi. Wa salatu wa salamu ala man maddat alaihi fasahatu riwaqaha wa shadda bihi balagatu nitaqaha. المبعوث بالآيات الباهرة والهجج المنزل عليه قرآن عربي غير ذي عوج، وعلى آله هادي وأصحابه الذين شادوا الدين وشرف وكرم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Allah ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka na babban malamin mu, jagoran tabbatar da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, bakin cikin 'yan Shi'a da 'yan gargajiya da malaman fada da miyagun 'yan siyasa, Malam Musa Ayuba Luku hafizahullah. A wannan rana mai albarka ta ranar Lahadi, daidai da 10 ga watan Rabi'ul Awwal, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shekara 1448, domin ci gaba da karatun littafin Fiqhul Muyassar. A in ba ku manta ba, za mu tashi matsala ta tara wadda malam ya kulla ma babu cewa kaifiya ta sallar Juma'a. Matsala ta tara, kaifiyar yadda ake sallar Juma'a. Kun san in ba ku mance ba, muna cikin bayani game da sallar Juma'a. To yaya kaifiyar ta take? Malam ce salatul Juma'a raka'atani, sallar Juma'a raka'a biyu ce. Yajharu fihi ma bil qira'a, ana bayyanawa gare ta ga karatu, ma'ana raka'a biyu ake, liman sai ya bayyana karatu sallar Juma'a. Shine ma'anar wannan. Sai malam ya ce, kamar ka ce me dalilin kamalan na cewa raka'a biyu ta kuma za a bayyana game da karatu? Sai malam ya ce li'annahu sallallahu alaihi wa sallam zalik, saboda shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam kana yaf'alu zalik, ya kasance yana aikata haka. Aikata haka an ka hikaitu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sai ma da ce wa fi'luhu sallallahu alaihi wa sallam, ayyukan manzon Allah, aikin manzon Allah, min sunnatihi, yana cikin sunnar manzon Allah. Kamar malam na son ya ce ma an tabbatar da raka'a manzon Allah ke yi kuma yake karatu ta wace hanya? Sunna ta qaririya, ma'ana aikin manzon Allah sallallahu, sunna fi'iliya, aikace haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, sahabbai sun ka gani, sun ka haddace, sun ka aikata, sauran tabi'ai sun ka gani, har abin ya kawo gare mu. Shine mala ya ce wa fi'luhu, aiki ne shiwa sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammad, min sunnatihi, yana cikin sunnati. Wa qad ajma ahlul ilmi ala zalik, wato ma'abuta ilimi waɗanda an yadda da iliminsu sun yi ijma'i akan wannan, ba gama garin mutane ba, ma'abuta ilimi sun yi ijma'i akan cewa ni akan cewa sallar Juma'a raka'a duta kuma ana bayyana karatu gare ta, babu saɓani, ma'ana ba wani wanda ya saba. Sai malai ya ce wa yusannu an yaqra fi raka'ati al-ula bi surati al-jumu'a ba'da al-Fatiha. An sunnanta mutum ya karanta ga raka'a farko, ya karanta suratul Jumu'a bayan ya gama Fatiha. Wa fi saniya bi suratul Munafiqin, ga raka'a ta biyu ya karanta bi suratul Munafiqun, da suratul Munafiqun. Raka'a farko ya karanta ni, bayan ya karanta Fatiha ya karanta suratul Jumu'a, raka'a ta biyu ya karanta suratul Munafiqun. Wannan sunna ne. Inda zaka karanta wasu surori ba waɗannan ba, malam na ishara abin yayi, saboda umarnin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba su a cikin hadisi da umarni da ayat Qur'ani ta ba su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sun qara'a ma ta yassara ma'aka min alquran, sannan ka karanta abin da ya sauƙaƙa gare ka na Alƙur'ani. Amma nan malam ya hikaito ma ababen da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an ka ruwaito yana yawan karanta da sallar Juma'a. Malam ce a ula bi suratul A'la, ko ya karanta suratul A'la, wa fi saniya bi suratul Gashiya, ga raka'a ta biyu ya karanta suratul Gashiya. Dukkanin wannan an hikaito cewa sahabbai sun hardato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana wannan fi'lihi sallallahu alaihi wasallam, saboda aiki ne shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana aikace an ga manzon Allah yana yin wannan. To dangane da wannan yanzu ya kaifiya, bayan ya kaifiya kuma ya faɗa ma ga abin da manzon Allah ka karantawa, kai ma ka karanta. Sai ba ce mas'alatul ashira, mas'ala ta 10. Mecece matsala ta 10? Fi sunan Juma'a, game da sunnonin Juma'a kenan. Sallar Juma'a tana da wasu sunnoni waɗanda an ka kiyaye daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Menene sunnonin? Mala ya ce na farko, yusannu tabkiru ila salati, wato an sunnanta yin sammako. So aka yi ranar Juma'a ka yi sammako da wuri-wuri cikin lokaci.
Ka je don ka samu sallar Juma'a, ba za ka bari sai lokaci ya ƙure ka tafi kana ta sauri kana gaugawa. A'a, ana so sunna ce ta manzon Allah usuli alal ajril kabir, domin tabbatuwar sakamako mai girma. Kenan akwai wata bunanza da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ga duk wanda yake sammako zuwa sallar Juma'a. Allah da rasa. Fa fi hadisi Abi Hurairah radiyallahu anhu, a cikin hadisin Abu Hurairah, Allah ya ƙara yadda da Abu Hurairah. Abu Hurairah ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, mai gidan mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi tasala yawmal jumu'a, duk wanda yayi wanka ranar Juma'a, gusulal janaba, irin wankan janaba. Duk wanda yayi wanka ranar Juma'a wankan janaba, sun maraha fi sa'atil ula, sannan ya tafi masallaci a sa'a farko. Kun ga yana so ya kafa ma shahid na cewa at-tafkiru ila salatil jumu'a, ma'ana yin sauko zuwa ga sallar Juma'a, ka tahi da wuri-wuri. To ga hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa sannan mutum ya tahi sa'a ta farko, faka annama qarraba badana, misalin da za a bashi, manzo Allah ya ce faka annama qarraba badana, kamar ya sai taguwa isassa ya basuwa a raba saboda Allah. Kenan yanzu ka yi sammako da wuri ka taho masallaci, ladakka wurin Allah daidai take da wanda ya sai taguwa babba ya basuwa ya ce a yanka a raba mu bayin Allah. Ka kaddarta yanzu taguwa babba magana 500,000 ake yi, to ka saye taguwa ta 500,000 ka raba, wanda ya yi sauko ya tafi masallacin Juma'a, ladakka ta guda. Akwai falala ko babu? Wa man raha fi sa'ati saniya, wanda ya tafi a sa'a ta biyu, bai tafi matakin farko ba, ya tafi mataki na biyu, faka annama qarraba baqara, manzon Allah ya ce misali ne kamar wanda ya sai nagge babba ya basuwa an ka yanka an ka raba namanta. Duk dai nan manzon Allah na son ya gwada ma ka yi ƙoƙari ire-iren waɗannan falaloli da an ka faɗa, to ka yi ƙoƙari ya zan ka samu wannan falala. Wa man raha fi sa'ati salisa, duk wanda ya tafi a sa'a ta uku, ma'ana bai samu ta ɗaya ba, bai samu ta biyu ba, sai sa'a ta uku, faka annama qarraba kabshan aqran, misali ne kamar wanda ya sai rago mai ƙaho. Mi ka nuna ƙaho ga rago? Isasshen rago. Ka sai isasshen rago. Yanzu in za ka sai isasshen rago fa magana 300,000 akai, don ragon 200,000 dan mushe na. Kuna fahimta? To kamar mutum ya sai rago isasshe ya basuwa ya ce a raba saboda Allah, shi an misalin wanda ya zo sa'a ta nawa? Sa'a ta uku. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa man raha fi sa'atin rabi'a, duk wanda ya tahi sa'a ta huɗu, faka annama qarraba dajjaja, misali ne kamar wanda ya sai kaza ya basuwa a raba saboda Allah. Cimma mutane suna cikin matsalar nama, kana ganin suna cikin yanayi, ka samu kaza ka saye ka ce a raba musu. Yawan ladakku guda da wanda ya zo irin sa'a ta nawa? Sa'a ta huɗu. Wa man raha fi sa'atil khamisa, wanda ya tahi a sa'a ta biyar, faka annama qarraba baida, misali ne kamar wanda ya sai ƙwayar raba. Diba yadda manzon Allah yake magana ciki da balaga, ciki da fasaha. Wannan hudud don a shajja'a ka, a gwada ma to kenan yanzu wanda ya tafi sa'a ta biyar, lada ta yi sakamakon da zai samu kamar wanda ya sadaka kwai. Wanda ya tafi sa'a ta ɗaya, sakamako ne kamar wanda ya sai babban raƙumi ya ba suwa saboda Allah. Me zai hana kai ƙoƙari ka samu wannan falala? Kuna fahimta? Fa iza kharaja al-imam, idan liman ya fito, yaushe? Lokacin da zai fara huɗuba, hadaratil mala'ikatu yastami'una dhikra, manzo Allah ya ce mala'iku za su zo su zauna don sauraren huɗuba. Wannan hadisi yana yi ma ishara, ko da ka zo masallacin Juma'a da wuri-wuri, in ka koma gehen icce kana hira, da kai da wanda bai zo ba duk guda. Ba maganar ka koma gehen icce na ba ko ka koma wani wuri, shiga za ka yi cikin masallaci ka yi lazimi ko karatun Qur'ani ko istighfari ko nafilfili. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mutumin da ya zo masallaci ya sallaci abin da an ka kaddara gare shi. Kun ga waɗannan suna cikin annawafil mutlaqa, nafilfili waɗanda ƙofa buɗe take. To ashe kaga wannan falalata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar ga ranar Juma'a. Wa qala aidan, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, mi manzon Allah ya faɗa? Annabi ya ce man shine man gassala yawmal jumu'a wagtasala wa bakkara wabtakara kana lahu bi kulli hudwatin yahquha ajru sanati siyamuha wa qiyamuha. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man gassala yawmal jumu'a, man gassala, malamai suna da fassarori game da wannan hadisi. Fassara ta farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa man gassala yawmal jumu'a wagtasala, wanda yasa an kai wanka ranar Juma'a shi ma yayi wanka. Karkashin fassarar waɗannan hadisin ya shahi masu aure.
Domin man gassala yawmal jumu'a bi ma'ana man jama'a ahlahu yawmal jumu'a. Domin muke sabbaba ma iyali wanka shine saduwa ta auratayya. Waga ta sala shi ma yayi wanka. Kun ji fasara ta farko, wa bakkara wabtakara. Kuna fahimta? Wa bakkara wabtakara, kalmomi guda biyu. Kalmar farko, malamai sun wa tasaddaqa yawmal jumu'a wa bakkara wa kharaja fi sa'atil ula. Don haka dan wani ba na an baka dan ɗibi dan wani abu ran juma'a, sunna naka basuwa. To kun ga kenan fassara farko da mun kai, man gassala yawmal jumu'a bi tashdidi sin, kuma ana karanta bi tahfi, a ce man gassala yawmal jumu'a. Kenan dai wanda ya sadu da iyali ne ranar juma'a, waga ta sala, yayi wanka, kaga iyalin sun yi wanka, shi ma yayi wanka. Wa bakkara wabtakara, ya ɗibi wani abu yayi sadaka kafin ya tafi juma'a, wabtakara kuma ya tafi cikin lokaci, lokacin farko. To shi na sai manzon Allah ya ce lada za ta kasance gare shi ga kowace zambiya wanda ya taka, kwatancin wanda ya azumci shekara, kamar ka azumin shekara da qiyamul layl din su, raya dare na shekara guda da azumin su, shi Allah da wanda za a ba wanda yayi wannan. Fassara ta biyu, man gassala yawmal jumu'a. Kuna fahimta? Suka ce ai man gassala ra'suhu yawmal jumu'a khasatan, wanda ya wanke kai ne ranar juma'a. Kuna fahimta? Waga tasala, sannan ya wanke sa'ir jasadihi, kuma ya koma ya wanke sauran jiki ne. Me ma'anar wannan? Ma'ana Larabawa suna da yawan gashi, suna sa ma gashin mai. To keɓe kai daban a wanke yana nuna tsafta ranar juma'a. Bayan an wanke sai ka koma ka yi ni, sai ka koma ka yi wanka. Shine ma'ana ta biyu da sun ka ba wannan hadisin. Dukkanin waɗannan ma'anonin magabata malamai sun ba da fatawa akan wannan fassara ta wannan hadisi. Suka ce wa bakkara wabtakara, wa bakkara, ina ma'ana wa bakkara? Sun ka ce kharaja fi sa'atil ula ila jumu'a, ya hita sa'a farko zuwa juma'a, wabtakara kuma ya riski huɗu ba farko. To me ma'anar wannan? Sun ka ce abin da ake nufi, mutum na iya tahiya sa'a farko juma'a amma ko bai riski huɗu ba farko ba, don kila ya tsaya wani wuri. Kaga bai ciki, ya tafi sa'a farko juma'a, ya zo masallacin, amma kuma wani ya ja shi can suna surutu, ko da an ka fara huɗu ba bai je. To hadisin yana nuna wa bakkara wa takara, ya tafi sa'a farko sannan kuma ya samu huɗu batun farkon. Kuna fahimta? Fassara nawa? Fassara biyu. Bari mu ƙara ko guda. Wasu malamai sun ka ce man gassala yawmal jumu'a wa gasala, da kalimar gassala da kalimar gasala, sun ka ce kalimar ta nuna mutaradifa ne. Kawai an zo da suna littaukid, ma'anarsu dukkaninsu wanka, amma ana ƙarfafawa na don a gwada ma muhimmancin tsafta wannan ranar. Sun ka ce wa bakkara wa baktakara, shi ma ta'akidi na an kai yayi sammako ya tafi cikin lokaci. Ma'ana da bakkara da ibtakara dukkaninsu ma'anarsu guda, da gassala da gasala ma'anarsu guda. Babban bijinin malamin musulunci Imamun Nawawi a cikin sharhin da yawa Sahihu Muslim ya tattauna wannan matsala, sai ka ɗan leƙa ka gani. Kuna fahimta? Don haka dai yanzu abin da za mu ce, wace fassara ce mafi inganci? Fassara da ta hitowa hili shine man gassala yawmal jumu'a waqtasala. Kuna fahimta? Wanda yasa an kai wanka ranar juma'a shi ma yayi wanka. Ma'ana sunna ce ta manzon Allah kai saduwar iyali da iyalinka ranar juma'a, kai wanka, ta yi wanka. Wa bakkara wabtakara. Kuna fahimta? Ka ɗan ɗibi wani abu ka ba suwa saboda Allah, sai kuma ka isa abinda duk Allah ya sauwaƙa ma, kuma ka isa cikin lokaci. To in ka cika waɗannan sharuɗa, kana da lada kwatancin azumin shekara guda da ƙiyamun laili ɗinsu. Wannan falala ta ko ba falala ba? To kuma wannan falala daga taskan manzon Allah, ba taskan wani shehi ba. Ya an ka baka guggunne banza bayan ka sha wahalar banza, Allah ya baka kashi. Amma wannan daga taskar sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wa yusannu al-igtisalu fi yawmiha, an sunnanta yin wanka fi yawmiha a yinin juma'a. Ma'ana an sunnanta yin wanka a ranar juma'a, li hadisi Abi Huraira al-madi, saboda hadisin Abu Huraira wanda ya shuɗe. Menene hadisin na Abu Huraira? Maniktasala yawmal jumu'a, duk wanda yayi wanka ranar juma'a, gusulal janaba, irin wankan janaba, duk wanda ya wanka ranar juma'a irin wankan janaba, wa yanbagil hirsu alaihi wa adamu tarkihi, wato ya kamata a kwadaita game da yin wanka ranar juma'a, wa adamu tarkihi, da barin da kin barin yin wankan, ma'ana kakka yadda zan baka yi wanka ranar juma'a ba. Wa bi khasatin lil ashabir rawa'ihil kariha, Kai balle ma keɓance ma'abuta abubuwa da suke da ƙarni, kana wani aiki wanda wannan aikin yana sabbaba ma jikinka ƙarni, ba a son ka zo Juma'a da irin wannan yanayi. Kila aiki kake, kun san irin ayyukan da ke sa mutum ya zama yana samun ƙarni. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin abin da ya ce an so ya suwa gare shi turare. Haka su ma mala'iku suna son ƙamshi, duk dai ana gwada ma tsaftace addinin musulunci. Wa min al-ulama'i man aujabahu, mala ya ce daga cikin malamai akwai wanda ya wajabtar da shi. Shi ne shi wanka. Kuna fahimta? Tunda nan malam cewa an sunnanta yin wanka ranar Juma'a, kenan ya kawo maganar malaman da sun ce sunna ne. To sai ce wa minal ulama'i, daga cikin malamai, man aujabahu, akwai wanda ya wajabtar da wankan Juma'a. Don me ya wajabta shi? Yace li hadisi Abi Sa'id al-Khudri, don hadisin sahabin manzon Allah Sa'ad bin Sinan al-Khudri, Allah ya ƙara yadda da wannan sahabin. Marfu'an, marfu'in hadisi daga mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Sa'id al-Khudri ya ce manzon Allah ya ce gusulul jumu'ati wajibun ala kulli muhtalimin. Wankan Juma'a wajibi na ga duk wanda ya isa maholki, wanda duk ya balaga, to wankan Juma'a wajibi na. Kakka ji an ce ala kulli muhtalimin, ga duk wanda ya isa maholki. A'a, ana yi ma magana duk siffar da ka nuna an balaga. Kuma daga cikin siffofin da ka nuna yaro ya balaga akwai maholki yana ciki, akwai tsirar gashi ga maratai yana ciki, akwai cikar shekara 15 yana ciki. Kuna fahimta? Kamar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suka hikaito muna, an gitta mai su lokacin da za a je yaƙin Badar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, su koma, suna yan shekara 14, amma da sun ka kai shekara 15 sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aje da su. Don haka duk wanda ya isa maholki, wankan Juma'a wajibi na gare shi. Allah ya ji kan Usaimin, ya ce ai maganar ma ka ce sunna na bata ko taso ba. Missa ya ce to manzon Allah shine balarabin Larabawa, ya hi kowa iya larabci. Sai manzon Allah ce gusulul jumu'ati, wankan Juma'a, wajibun. Ce in ma ka ce mana wai sunna na ko mustahabbi na ko kallon ka ba mu yi. Don shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wajibi na, to da kai da manzon Allah za ku saɓani? Saboda haka magana ingantatta, wankan Juma'a wajibi ne. Kuna fahimta? In ba da uzuri ba, in uzuri ya gitta wannan babu. Sai dai malamai suke cewa to wai yaushe za a yi wankan Juma'a? Kai na za ka hita kasuwa, daga can ka wuce masallaci sai ka rafka wankan ka. Shin wankan Juma'a na ko wankan kasuwa? Ko in kana kasuwa sai ka sake komawa gida ka yi wanka, son aka yi da ka yi wankan ka yi masallaci? Malamai sun ka ce a tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa gusulul jumu'ati, wankan Juma'a, wajibun, wajibi na. Sai wasu malamai sun ka ce kana iya yin abinka tun da safe ka hita, abinda ake so innamal a'malu binniyat. Lokacin da zaka wanka, wankan kwalliya ta abokanka ko wankan Juma'a? Wankan Juma'a lada ta tabbatar ma. Ko masallaci kayyo, amma abin da yasa kai wanka saboda kana da wani wuri da kaka son ka zo an tashi masallaci, baka da lada ko sisi. Kuna fahimta? Saboda da niyyar ka Allah zai aiki, niyyar ni kai, niyyar kaza. Kuna fahimta? Wala allal qawla bi wujubihi, mala ya ce amma dai magana akan wajabci ne aqawa wa ahwadu, ita tafi ƙarfi, ita tafi kewayewa. Wa annahu la yasqutu illa li uzrin, ka sani fa wankan Juma'a bai faɗuwa sai da uzuri. Kun ga me yasa malam ya karfafar da wannan fatawa? Saboda ita adda hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Malam ce na uku, wa yusannu tatayyub, an sunnanta amfani da turare, mutun ya sa turare, wa tanazzuf, kuma mutun ya zama yayi tsafta ranar Juma'a. Ka sa turare ka yi tsafta. Tsakaninka da Allah kana ɗana wannan sunna? Duk sadda za ka tafi wasu abokanka ko wasu harkoki sai ka tsaya ka yi kwalliya ka yi komi. To sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama kana tsayawa ka yi tsafta. Wa izalatu ma yanbaghi izalatuhu min aljismi, da gudda duk abin da ya kamata a gudda shi daga jiki, duk abin da yake na kazamta ga jikinka ba a son a gane shi ranar Juma'a. Ka taqalimil azafir, kamar cire akai fa. Allah ya ji kankanawa da yake ba su jin Hausa sai su ce kamar cire farci. To ya an cire farci ai banna ta yi. Kuna fahimta? Ka taqalimil azafir, kamar cire akai fa. Bayan akai fa tana da wani suna. Wa ghairihi, da wani wannan. Mala ya ce wa tanazzufu amrun za'idun alal igtisali, tsafta da an kai magana ho al'amari ne wanda yake karuwa akan wanka, ma'ana bayan wanka to ɗaukar turare a sa, a shafa mai da sauran duk abubuwa, wannan abu ne wanda yake ƙari na ga wanka. Sunnar Annabi duk ta zo da wannan.
Wa yakunu zalika bi qada'ir rawa'ihil kariha, wannan yana kasancewa ne ta hanyar cire duk wasu abubuwa waɗanda suke masu muni na, waɗanda suke masu wari, waɗanda ana kyamar su, ba a son wani ya shiga sahu tare da kai ya ga wani abin kyama kusa gare ka. Wa asbabiha, da abubuwan da suke sababar da wannan abin, duk abin da yana sababar da aji wani abu mai muni. Wannan duk ana son a gwada ma ranar Juma'a ana son ka yi wanka, ka sa tuwahin ka masu kyawu gwargwadon abin da Allah ya kore ma, ka sa turare, ka yi brush, kuma ya zan kana da asawakinka. Ya san yanzu zamani ya lalace, har an kai ana ganin asawaki ƙauyanci. Ai wallahi duk abin da manzon Allah ya rayu a kai ne har ranar da manzon Allah zai bar duniya da asawaki ga hannu ne. Kusan abin da dan uwan Hafsa ya faɗa lokacin da annabi na cikin magagin mutuwa, yana bisa dan uwan shine Abdurrahman, dan uwan Aisha. Kuna fahimta? Yake cewa ko da ya shiga yana riƙe da wani asawaki ga hannu ne, fa abdahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, fa sai manzon Allah ya tsura ma asawakin idanu. Sai ita Aisha ta fahimci manzon Allah asawakin ya kaso, ta amsa, ta juya, ta tattamna, tabba manzon Allah, don annabi ya gwada ma ƙaunar da ya kawa Aisha. Yana cikin ciwon ajali sai da ya amshi asawakin ya goga ga baki. A wannan lokacin ba a wuce ko minti guda ba a yi ba rayuwar manzon Allah ta ɗauki. Don ita lokacin take hikaito har irin yadda rayuwar manzon Allah ta hita. Ta ce mata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam baina haqinati wa zaqinati. Kandayen wuya, wannan ɗan ramin wuyan ba akwai ƙasusuwa wurin ba? To annabi ya rasu bisa ga na Aisha, wurin nan na Aisha, wai a samu wani kaskantacce ya zagi Aisha ko magane ka tare da shi. Ai wallahi duk mutumin da zai zagin Aisha, alaƙar ka da shi wallahi kawai sai dai yan hanya ta gama ku. Amma maganan mu gane ka, ka ci abinci da shi, ka yi yawo da shi, ku gaisa da shi, wai abokin ka kuma yana zagin matan manzon Allah. Ina fatar kun fahimta. Mala ya ce ka shu'uri lati amara shari'u bi izalatiha, kamar gasu waɗanda mai shari'a, wane ne mai shari'a? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya umarni da kawar da, ma'ana akwai gashi a halittar ɗan adam wanda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi umarni a kawar da wannan gashi. Wal azafir, da aka yi hu. Wa yusannu halqul anna, an sunnanta aske gashin mara, sunna ne aske gashin mara. Wa natful ibdi, da tsige gashi na hamutta. Ku diba tsari na addinin musulunci. Wa taqlimul azafir, da cire akaifa, ma'ana da aske gashin mara, da tsige wato gashi na hamutta, da cire akaifu. Wa hafu sharib, da sassabe gashin baki, a rage shi, ba a son a gane shi ka bar shi yayi busu busu. Kuna fahimta? Sun ake a kakkace shi, ma'a tatayyib, tare da sa turare. Li hadisi Salman marfu'an, saboda hadisin Salman, Allah ya ƙara yadda da shi. Marfu'in hadisi, me hadisin? La yagtasilu rajul yawmal jumu'a, mutum ba zai yi wanka ba ranar Juma'a, wa ya tadahharu mastata'a min duhurihi, ya tsarkaka gwargwadon tsarkaka na tsarki ne, wa yaddahan min duhunihi, wa yaddahinu min duhunihi, ya shafa mai daga mai ne, aw ya musu min ɗibi baitihi, ko ya shafa turare daga turaren gida ne. Ku diba, duk siga ce manzon Allah ke kawowa na dai mutum ya tsabtata, ma'ana ya yi wanka, ya tsabtata, ya shafa mai daga mai ne, ya shafa turare. Kuna fahimta? Qala Ibn Hajarin, babban bijinin malamin sunna Ibn Hajar al-Asqalani ya ce min duhurin da anka kawo, wal muradu bihi al mubalaga fi tanzih, wato mubalaga ta game da tsafta. Tunda an ce la yaga tasilur rajul yawmal jumu'a, mutum ba zai yi wanka ba ranar juma'a, ai tsafta ta kare tunda an yi wanka. Amma sai an ka ce wa yatadahharu mastada'a min duhurin, ya tsarkaka gwargwadon abin da ya samu iko na tsarki. Shine Ibnu Hajar al-Asqalani ya ce abin da ake nufi mubalaga fi tanzif, wato kai matuƙa wurin tsafta, sun akai ka samu tsafta lahiya lau. Wa yukhazu min adafihi ala al-ghusl, ana an fahimci adafin da an kai na cewa wa yatadahharu mastada min duhuri, an kai adafi ne game da wanka. Annal murada bihi at-tanzif, abin da ake nufi da shi shine wato tsafta, bi ahadi sharibi wa dhufri wal ana, ta hanyar wato kace gashin baki, cire akaifa, cire wato gashin mara. Duk waɗannan ana so mutum ya kula wurin cire su, cirewa kuma da nau'i na zamani da nau'i na gwargwadon abin da ya sawwaka. In shedin hoda za ka yi amfani da ita, duk dai abubuwan da za ka yi amfani da su, sunnar annabi tana nuna ma waɗannan wuraren ana son ka kula da su saboda a samu tsafta. Mala ce na huɗu, wa yusannu lahu an yalbasa ahsana siyab, an sunnanta ga mutum ya sanya mafi kyawun tuwahi. Tsakaninka da Allah, kana da wasu tuwahi da ka ware don ranar Juma'a? Kawai ka je ka sai wata shadda ko wani yadi a ɗunka ma shi musamman hwari, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu umarni, ya ce ku sanya fararen tuwahi.
Kun ga idan ka tahi ka sai horar shadda da nuhin annabi ya ba da umurni, yanzu kaga mi ka je tsuntsu biyu da duce guda, ga lada ga la'ada. Amma in ka tahi ka so horar shadda, kai wani ina na ga ka cika sa horaren shaddodi, eh wallahi ni shawa ɗaya suka ban sha kai felin. Wane ka cika so horaren shaddo, eh wallahi mai gidanmu ya ce a sa horare, ni ko na fi son horare sama da ko waɗanne. Shikenan ka sa shaddar ka ka samu lada, mala'iku na ta rubuta ma. Saboda mi? Saboda kayi umarnin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Shi na mala ya ce wa yusannu lahu an yalbasa ahsana siyabi, an sunnanta ga mutum ya sanya mafi kyawun tuwahi, li hadisi Ibn Umar, don hadisin Abdullahi dan Umar. Duk ko abin da malam zai kawo yana gwada ma sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam haka tace ai, sai dai gazawa ta dan adam ba za a rasa inda an ka samu tuntuɓe ba. Me ya hadisin na Abdullahi dan Umar? Yace anna Umar bin Khattab, Umar dan Khattab Allah ya ƙara yadda da shi, ra'ahu latan sira inda babil masjid, wato ya ga wasu tuwahi masu kyawu a ƙofar masallaci, kamar da Hausa ka ce ya ga shadda gizna, ya ga shadda ganila, ya ga, kun ga laƙabi ne da ake wa nau'in waɗannan tuwafi, tuwahi na waɗanda wannan lokacin masu kyau na suna da zane, to ya gane su an sarkahe su kusa ga ƙofar masallaci. Faƙala, sai Umar ya ce ya Rasulallah, law ishtaraita hadhihi, ai da ka sai irin wannan, waɗannan kaya masu kyau da ka sai irin su, falabistaha yawmal jumu'a, sai ka rinka sanyawa ranar juma'a, walil wafdi, haka kuma ka rinka sanyawa saboda baki in sun zo, in kai baki idza qaddimu, in sun ka zo alaika gare ka. Ma'ana ranar juma'a annabi da ka sai waɗanda ka kama sawa ranar juma'a, da kuma in kai baki sun ka zo wurin ka sai ka sa. To me fa'ida, ina wajahu dalala da wannan hadisi? Ma'ana me yasa wannan magana da Umar yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ina mallan ya kawo hujja da ita? Yace faqadista dalla bihil Buhari imamul muhaddisin. Wane ne Imamul Buhari? Ya kawo hujja da wannan hadisi rahimahullahu, Allah ya ji kan Imamul Buhari, ya kawo hujja ala lubsi ahsani siyabi lil jumu'a, ya kawo hujja da wannan shawara da Umar yabba manzon Allah, ya ce da ka sai irin wannan don ka zansawa ranar Juma'a da kuma in baki sun ka taho. Sai Imam Buhari yayi istidlali da wannan hadisi cewa to wannan yana nuna ma sunna ce ta manzon Allah ranar Juma'a ka sanya mafi kyawun tuwahi, don ga wasu masu kyawu Umar ya ce manzon Allah, sai kuma annabi ya tabbatar bai mai inkari ba. Kun fahimta? Tabbatarwar manzon Allah ya nuna mi abu ne wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya gamsu ya yadda. Faƙala Imam Buhari ya ce babun babe da yake magana yalbasu ahsanu ma yajidu, mutum zai sanya mafi kyawun, yalbasu mutum yana sanya ahsana ma yajidu, mafi kyawun abin da ya samu gare shi, ma'ana abin da aka gare ka, ba can an kai sai kayi abin da ya fi karhin ka ba, kakka zuwa cin bashi ranar juma'a ayi ta dako da kai ka ce adiba ma wace ƙofa za ka hita, a'a ba sunna ta ba wannan, abin da a gwargwadon karhinka shi za ka yi. Kuna fahimta? Qala Hafiz Ibnu Hajar, babban malami Ibnu Hajar al-Asqalani ya faɗa, ya ce wajhul istidlal bihi min jihati taqririhi, huskar da an kai istidlali da wannan hadisi ta huskar tabbatarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam li Umar. Annabi ya tabbatar da Umar akan wannan magana, bai yi mai inkari ba, ala asali tajammul lil jumu'a, akan asalin yin kwalliya ranar juma'a. Annabi ya tabbatar da Umar akai. Yin shirun manzon Allah ya nuna annabi yana son a yi kwalliya ranar juma'a, saboda lokacin za ku yi gomozo ne da mala'iku, kamar yadda wani hadisi ya nuna ingantacce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza kana yawmal jumu'a, idan ranar juma'a ta kasance, kana ala kulli babin min abwabil masjid, zai kasance kowace ƙofa daga cikin kofofin masallaci mala'ikatun, kowace ƙofa ta masallaci za a samu mala'iku suna nan wurin tsatsaye bakin ƙofar masallaci, yaktubuna al-awwal fal awwal, suna rubuta attendance. Ba kabbara ba, in kana waje baka ciki. Duk ƙohohin masallaci mala'iku manzo Allah ya ce kewayewa su kai, wane dan wane ya taho sa'a ta farko, wane sa'a ta biyu, wane sa'a, suna ta rubutawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce liman na hitowa sai su zo wurin sauraron huɗu ba su na littafi, baka cikin abin da an ka ɗauka. Kenan in kullum baka tahowa juma'a sai liman ya fara huɗu ba, kalisa hukanka kana cikin hasarari. In dai ba uzuri ba matsala, tunda ana samun uzuri, mashin ya lalace ma, ko mota ta tsaya ma, ko an waye gari baka da na kabu kabu, ƙasa zaka tahowa. Kuna fahimta? Kun san hatta zuwa juma'a ƙasa sunna na ko? Za mu cimma maganganu na malamai, dakkan malamai akan hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ware daban ya ba da falala ta tahiya ƙasa.
Kuna fahimta? Amma kuma wannan in kana da iko, kai zancan kake nesa, kana Gwadabawa ko kana Bodinga, ka ce masallacin Lokuwa kai ƙasa, wata sunna zaka ɗabbaka, sai mu ce a bala'i zaka jawo muna. Ƙawahunka su kumbure, a hita neman taimako wurin sai ma magani. Kana kusa shikenan, tunda ai kun ga da manzon Allah yana ba da falala na cewa wato takun da mutum yayi zuwa masallaci ana rubuta mai lada. Wasu suna nan sun ka, kuna fahimta, wasu sun ka tashi tasowa da nesa su komo kusa ga masallacin manzon Allah, sai annabi ya ce a'a, zaman ku can ana rubuta muku, kowane taku ana rubuta muku lada, ku yi zaman ku can. Kana kusa ga masallaci, to wannan falala ba a ce ka tashi ka sai da gidanka ka koma nesa don ka tako ba. Wanda a can nesa shi ko an ba shi falala, ba a ce ya taso ba, gwargwadon halin da Allah ya baka ka tsaya irin wannan hali. Kuna fahimta? Mi gaba? Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da Umar ga asalin yin kwalliya don ranar Juma'a. Wa liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, da kuma maganar manzon Allah da ya ce ma ala ahadikum law ishtara thawbayn li yawmil jumu'a. Kuna fahimta? Me zai hana ɗayan ku ya saya tuwafi guda biyu don ranar Juma'a? Siwa saubai mihinatihi, bayan tuwahin aiki ne, ma'ana ka samu wasu tuwahi waɗanda kamar mu ce ka samu wata jalabiya fara, ka samu wani taɓani ka ji hadisi, ita ma ka haɗa su ka aje fararen ka, wagga ta wagga juma'a, in wata juma'a ta taho wagga kana yi kana ɗan canzawa, ko ka samu wata gisna ko wata ganila. Amma yanzu haka muke yi, ba ka gano cewa mutanen mu sun rena wayon mutane, wallahi sai kana hita sallar subahi. Wani sai ya samu wata matattar jalabiya ta yi dauɗa, ta yi makal-makal, kuma wallahi inda za a ce gwamna zai gana da shi bai iya zuwa da jalabiyan nan. Amma wai Allah na zai ganawa da shi, missa wai wurin lokacin subahin na ba kowa. Yanzu wanda kake ganawa da shi yana son ya gane ka tsatsatsa wurin ganawa da shi. Ku diba Imamu Darul Hijra, Imamu Malik bin Anas, hadisin manzo Allah in zai karantarwa sai yayi wanka, yayi arwalla, ya sa turare. Har an ka tambaye shi ya ce to zan kawo maganar da ta kowace magana daraja, duk duniya babu magana da ta yi darajar maganar manzon Allah, don daga Alqur'ani sai sunna. Don haka in zan yi sai na tsaya na yi ni, sai na tsaya na samu tsafta yadda ya kamata. Amma haka muke? To ya kamata mu ji tsoron Allah. Ganawa da Allah ka ɗauka cewa wata ganawa ce mai muhimmanci. Don haka dai malam yake cewa ai saubu hidmatihi wa shughlihi, tuwahi na khidmatihi, hidimatai, wa shughlihi, da shagulgulla ne, ya zama yana da tuwahin da ya ware waɗannan na ibada ne. Kusan bayan Allah hatta qiyamul layli da suke yi akwai wurin da suke warewa cikin gidansu, nan jallayi na ba a ma zuwa wurin, hatta ɗiya ne sun san wannan wurin wurin ibada ne. In ya je zauna wurin, maganar karatun Qur'ani aka yi, maganar istighfari aka yi, maganar nafilfilin dare aka yi. Amma tsakaninka da Allah kana da timetable, kana da wani tsari da kawwa kanka na ibada, don ɗiyanka suna kallon yakan rayuna, don tarbiyya ce kake ba su. Abinda sun kaga kana yi sai ka koya musu, ka tayar da su ku yi qiyamul laili tare tare da matanka, ka ba su sallah, yaranka su saba da wannan. In za ka je sallar asuba ka tayar da 'ya'yanka ku je, in ba ana cikin irin yanayin gana bala'i ba. Ana cikin irin yanayin gana bala'i ka ɗan diddi ba ka kurɗa kai ɗaya ka tafi, kar ka tayi da yara a sabce guda a jama bala'i. Kuna fahimta? Saboda addinin musulunci yana kallon mi? Yana kallon maslahohi. Ko an yi kiran sallah ka ji alama akwai masu ɗaukan mutane sun shigo cikin unguwa suna operation, kakka ce wallahi a'a baka hasala sallar su bayan, a'a, to Allah ya yi hankuri, lalura ce. Kuna fahimta? Amma babu dai wani abu, to dole ka ta sallar subahin, don shi manzon Allah irin waɗannan sallolin ya ba su bonanza. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi ya nuna duk wanda ya sallaci sallar asuba cikin jam'i kana fi zimmatillah, yana cikin alƙawalin Allah. Ma'ana Allah ya yi alƙawalin bashi kariya. In mutum na sallar asuba kakka ma ya haɗa da shi, don ba a nasara mala'iku Allah ka sa waɗanda ka kwako in kana taɓa shi ana kare ma wuya. Kuna fahimta? Wa yusannu shine wa yusannu fi yawmiha wa laylatiha al-iksaru min as-salati ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam. An sunnanta ga yinin juma'a da daren juma'a al-iksaru min salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam, yawaita yin salati ga manzon Allah. To yaushe addaren juma'a? Ranar Alhamis da daddare shi addaren juma'a. Dan da yawa mutane suna kuskurewa, mutum shi bari sai juma'a da daddare, yanzu daren asiri kan raya. Kuna fahimta? Sannan keɓance juma'a ita ɗaya da wata ibada bai tabbata daga sunnar Manzon Allah ba. Abinda ake nufi kawai ga abinda annabi ya faɗa. Kuna fahimta? Yawan yin ni malam yake cewa wa yusannu fi yawmiha wa lailatiha al-iksaru min salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam, yawan yin salati ga manzon Allah yinin da daren, li qaulihi sallallahu alaihi wasallam, don maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ni aksiru min as-salati alayya yawm al-jumu'a, Ku yawaita salati gare ni ranar Juma'a. Kai ta surfa masalati manzon Allah salati, kuma salati ba salatul fati ba, ba salatul nari ba, ba salatul tuna jina ba, wahalar banza kai ka, shi Allah zai baka. Salatul Ibrahimiyya shi Allah ya aiko, shi manzon Allah ya karantar, shi sahabbai suke yi. Don kakkace to ai kai dai zaka gama akwai salatul Ibrahimiyya, akwai salatul na, sai mu ce wallahi a'a, babu wata salati in ba wadda manzon Allah ya sani ba. Salatin da manzon Allah ya sani ita Allah ka ba da lada. In kai waccan ba wai lada ba, kashi Allah zai baka. Mala ce wa yusannu an yaqra fi fajriha fi salat bi suratay sajada wal insan. Wato an sunnanta mutun ya karanta a asuba na ranar Juma'a da surorin kamar suratul sajada da suratul insan. Don me? Limuwazabatihi sallallahu alaihi wasallam ala zalik, saboda lizimtar manzon Allah. Annabi ya lizimta wurin yin wannan. Wa fi yawmiha bi suratul kahfi, a ranar Juma'a kuma a karanta suratul kahfi. Don ni? Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, man qara'a suratul kahf, duk wanda ya karanta suratul kahfi yawmal jumu'a, ranar Juma'a, sada lahu nurun min tahti qadamihi, wato za a bullo da haske ta ƙarƙashin dugadugai ne, ila ananis sama'i, har zuwa tsororuwar sama, yudi'u bihi yawmal qiyama, wato zai haske da shi ranar alqiyama. Wa ghufira lahu ma bainal jumu'ataini, kuma za a gafarta mai abin da yake tsakanin juma'a guda biyu. To wannan hadisi cikin malaman da sun ce hadisi ne hasan ya suka inganta shi akwai Malam Nasiruddin Al-Albani, amma akwai malamai da dama da sun karaunana shi. Suka ce hadisin da ya tabbata shine karanta ayoyi 10 na suratul kahfi, ba karanta suratul kahfi gaba ɗaya ba. Wannan fage ne na malamai, kowa akwai hanyar da ya bi wurin ganin cewa hanya kaza da hanya kaza su sun ka nuna hadisin yana da matsayi wato na ingantawa, kamar yadda Allah ya jalisa hatta yusalli raka'atayn, kashi zauna sai ya yi sallah raka'a biyu. Ina yan bid'a daga zuwa kawai zaunawa akai, mutum na jawo hannunka ka faɗi hannu ne, ya iya ka shure shi, yana son ya hana ma bin manzon Allah. Don haka ko da liman na huɗu ba, haka manzon Allah ya kace huɗu ba, ya faɗa ma wanda ya shigo masallaci, kayi sallah? Ya ce kun tashi kai sallah raka'a biyu. Don haka an sunnanta ni cewa an sunnanta ga wanda ya shiga masallaci ranar Juma'a kai ya zauna hatta yusalli raka'atayn, sai yayi sallah raka'a biyu, li amrihi sallallahu alaihi wasallam bizalika, don umarnin manzon Allah game da wannan. Kuna fahimta? Wa yujizu fihi ma idza kana al-imamu yakhdub, ana takaitawa gare su in liman na huɗu. To misa ma ya ce an sunnanta? Ai mun san ka'ida. Kuna fahimta? Ka'ida shine me matsayin tahiyatul masjid? Wajibi. Malaman da sun ce sunna ta babu kowane irin dalili, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cewa iza da hala ahadukum al masjid, idan ɗayan ku ya shiga masallaci, Annabi ya ce fala yajlis, kashi yadda ya zauna, hatta yusalli raka'atayn, sai yayi sallah raka'a biyu. Wannan sallah ko lokacin karhanci ba ta faɗuwa. Lokuta da ba a yin nafila, in dai ka shiga masallaci sai ka yi, umarni ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To me ma'anar mu ce wajibi na? Bana inda zaka shiga masallaci ka yi zaman ka ba da wata lalura ba, ka saba ma sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai dai ya kamata ka sani kuma in ka shiga masallaci ka isko an yi iqamar sallah, babu wata nafila da za ka yi. Ko da to mu ɗauka ka kabbarta nafila, ka yi raka'a guda, sai kuma an ka fara iqama, to babu buƙatar kuma ka koma tun haye raka'a. Duk da wata mazhaba ta kawo hujja cewa ai tunda aiki na shi ma Allah ya ce wala tubdilu a'malukum, kar ku bata ayyukanku, amma ita wannan hujjar ba ta shiga nan, don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan an kai iqamar sallah babu sallah sai ta wajibi. Don haka ko kai ba sallah ta haka ba, wasan banza ta haka ita tahiya dai. Kuma da yawa uzuri na kama mutum, misali kana sallah sai kai rihi, ba wai kana tsammanin kayi rihi ba, kai rihi, ka tabbatar da kayi rihi. To inda zaka gane sai ka ga wani kawai ya ce assalamu alaikum, ya to wace sallama za ka yi? Kuna ita sallar babu ta. Don haka juyawa ɗaya za ka yi, in liman kake wani ɗaya za ka kamowa, sai dai ka diba ka ga wanda za ka kamowa kai ya azari koshi na kai ku yi bala'i. To mutum ya tawo bai ce wane ba, kun bar shi haka ne yana ta hamma, kuna ta faɗin gauni gare ku. In liman ya jawo shi, tsafta hannu ne ɗaya zai yi. Ni a gaba mala ya ce wa yusannu an yuksara min addu'a, kuma an sunnanta mutum ya yawaita ga addu'a, wa ya taharra sa'atal ijaba, yayi kirdado na lokacin ijaba wanda Annabi ya faɗi cikin hadisi cewa akwai wata sa'a ranar Juma'a. Li qaulihi sallallahu alaihi wa sallam, inna fil jumu'a la sa'a, don maganar manzon Allah da ya ce lallai a cikin yinin Juma'a akwai wata sa'a, la yuwafiquha abdun muslim, wato bawa musulmi ba zai yi muwafaqa da wannan sa'a ba, wa huwa qa'imun yusalli, yana tsaye yana sallah. Malamai sun kace ai wa huwa qa'imun yad'u, Kuna fahimta? Domin as-salatu fil lugha bi ma'ana, don haka wa huwa qa'imun yusalli yas'alu Allah shay'an illa dahu iya, yana roƙon Allah sai shay'an ta zo ni kira kowane irin abu, illa dahu Allah iyahu, sai wace Allah ya bashi. Abinda ake so wato wannan ranar ta Juma'a ka matsa ma Allah da addu'a, ka yi ta kwankwasa ƙofa, kakka yadda wannan sa don shi an ka ɓoye sa'ar. Ibn Hajar al-Asqalani ya kawo wato maganganu da yawa akan wace sa'a ta, mallan wani ya ce kaza, mallan wani ya ce kaza. Shi dai manzon Allah bai ayyana sa'a ba. Kuna fahimta? Wasu ce bayan la'asa, wasu ce lokacin da liman yake ya hau minbari zai fara huɗu ba, wasu ce a'a, tsakanin kiran sallah da iqama. A'a, sun dai aka ya zama mafi yawan lokutan ka na ranar Juma'a lokaci ne na addu'a, lokaci ne na roƙon Allah. Ina ganin sai mu tsaya nan, jibi sai mu tashi. Yau ba maganganun malamai za mu tattaunawa ba, sharhin bayan labaru za mu yi. Abinda muke cewa shine sunna sat, bid'a san. Yau duk inda cikin masu bautar kaburbura yake ya cika da ruwa. Duk inda cikin mushrikai yake hankalinsu tashi yake. Ba abin da ka tashi birnin Sokoto sai sunnar Manzon Allah. Ba abin da ka tashe sai sunna. Don haka ko kaki ko kaso, sunna ta shiga gidanka. Duk wani gidan mandiri, gidan tullu ba tsullu, gidan sunna ta shiga. Don haka abin da muka cewa Ahlus sunna wal jama'a mu ƙara gode ma Allah. Ahlus sunna wal jama'a mu ƙara gode ma Allah. Wa makaru makaran wa makarna makaran wa hum la yash'urun. Sun kulla makirci, wani irin makirci. Allah ya ce wa makarna makaran, mu ko mun yi sakayyan makircin gare su. Wa hum la yash'uruna, ba su sani ba. Ya Allah, muna godiya gare ka. Abinda nake ƙara tabbata muku shine ku tsayu kamar yadda kun ka tabbata. Ahlus sunna wal jama'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam huɗu ba yayi sukutum, cikin huɗu ba yayi kira ga sahabbai, ya ce ayyuhan nas, ya ku mutane, la tatamannu liqa al adu, kak ku gurace haɗuwa da abokan adawa, kak ku yi ta cewa Allah shi kawo bala'i, Allah shi kawo tashin hankali. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wasallallahu al-afiya, ku roki Allah zaman lahiya. Ma'ana wasallallahu al-afiya, ku roki Allah zaman lahiya kullum. Ku yi ta faɗi, ya Allah ka kawo mana zaman lahiya, Allah ka kawo mana kwanciyar hankali Najeriya, Allah ka kawo mana zaman lahiya jihar Sokoto, jihohinmu na arewa, Allah ka ku roki Allah zaman lahiya. Sai manzo Allah ya ce amma fa iza laqitumuhum fasbiru, in kun ka haɗu da abokan adawa ku yi hankuri. Wallahi namiji bai gudu sai ya san abin da ya sa shi gudu. Shi yasa nika faɗa muku, ina maimaita muku, makirai, miyagu, yan bid'a, kuma wallahi cikin godiyar da muke wa Allah, wannan daga sai Allah ya haɗa kan Ahlus sunna akan ta. Sun yi duk makircin da suka yi su samu wani bara gurbin Ahlus sunna wanda zai mara musu baya don a ce don haɗaka inda za ku gane haɗaka ta an kai da 'yan Shi'a da 'yan Abdul Jabbar da 'yan Qadiriyya da 'yan Tijjaniya, duk sun ka haɗu akan mutum guda, shine wa? Malam Musa Ayuba Loko. Duk Allah ya game su ya musu darka guda. Duk wanda a cikin su cikin bakin ciki ya kwana. Malam Musa Lukuwa ya yi su adab, ya yi magana ga janibin iyayen manzon Allah. Da Allah ya tashi kama su sai ya hidda wani bijimin malamin da babu ɗan da ɗiya mace ta tsugunna ta haihuwa jihar Sokoto wanda ya isa ya kalle shi ya ce ba malami na ba. Kuma cikin su Allah ya tasai yana cikin majalisar mai alfarma sarkin musulmi, alƙalin malamai na jihar Sokoto, an kai mai tambaya. Kuma ko sai inda Allah ya kama su, su sun ka tono yuƙayyan kansu. Takarda sun ka kama rubuta ma mallamai suna tura musu don su ce mallaman jihar Sokoto sun yi ittifaki jinin Lukuwa ya halatta. Kai, waɗanda sun kai muna hukka Allah. Da an ka kai ma alƙalin mallamai sai ce to aƙidan mu guda da Musa Lukuwa. Abin da ya faɗi shi an fahimta ta, kuma hadisi ne ya karanta kuma ingantacce. To abin da za ku ganewa, in dai Malam Musa Lukuwa ya yi ridda, jinin Malam Musa Lukuwa ya halatta, to jinin alƙalin mallamai fa? Kai, waɗanda sun kai muna hukka Allah. Waɗanda sun kai muna hukka Allah. Ya Allah, muna roƙonka ka ƙara ruguza su. Wato abin da ya kamata ku sani, ya haushi na takaici na wallahi da bakin cikin Lukuwa suka tashi da shi suka yi ne. Da Allah ya tashi taimakon sunna sai ya haɗa Mallam Musa Lukuwa da ɗiyansu. Duk inda kuma haka yanzu ha bala'in cikin gidajensu yake. Yaro yana cikin gida ana haɗin jinin Lukuwa ya halatta, yana cewa la baba akwai matsala don mu can muke. Don haka babu abin da ke magana sai sunna. Don shi da an ka kasa tunkarar Lukuwa da hujja, Sai an ka bi ɗayan ta'adda. Mista sun ka bi ɗayan ta'adda. Asalin rikicin waɗannan 'yan biɗa da Mallam Musa Lukuwa, kun san kowane rikici na? Rikici na akan shirkar da aka yi Hubbare. Mallam Musa Lukuwa ya ce ana shirka Hubbare, inda ɗan da ɗiya mace ta tsuguna ta wacce za su yi ƙaryata ba a shirka, muko mu nuna shirka. An ka ce ana bautar kaburbura Hubbare, da sun ka rasa yadda za su yi, sun kai tabin Malam Musa Lukuwa su samu koda tuntuɓen harshe, Allah bai sa sun ka samu ba. Sai gashi ya karanta hadisi sahihi shi da manzo Allah, sai sun ce ya soki iyayen manzo Allah, don haka jini ne ya halatta. Suna nan suna tara yara, suna faɗa musu cewa a yi tashin hankali a ƙone gidan Lukuwa. Ya aka ƙone gidan Lukuwa, dole gwamnati ta ce a roshe wurin, a jira kwamiti zai yi kaza. Wallahi kun makara. Wallahi ko ita gwamnati Allah Allah take ta rabu lahiya da mu, balle ku, saboda don wallahi sun san ba mu biɗa komi gare su, komi ba mu biɗa gare su. Mu addini muka yi, kuma wallahi babu wanda ya isa ya hana mu yin addini. Wallahi yadda kuke son ku rayu haka muke son mu mutu. Amma yanzu abin da muka ca, ɗan ta'adda da kun ka ɗauko mai barewa ya tafi ya kashe Musa Lukuwa. Ku ɗauki misali, ni ashin har da sun ka kawo, sun ka ce Malam Musa Lukuwa ya karanta hadisi ya ci zarafin iyayen manzon Allah. Tsakaninku da Allah, Mallam Musa Lukuwa yayi karatu ko Murtala Asada? To da yake su can tun harko an rubuta musu da Lukuwa da Murtala Asada, saboda takwalle na da sun ka taho sai sun ka ce za a je a kashe Murtala Asada da Lukuwa. Wannan ya nuna muku ba asalin magana hadisin ta ba, koyayyen manufa ta wadda a ƙarƙashin ƙasa. To da sarakunan gargajiya da miyagun 'yan siyasa, wallahi sai mu ce mutu bi gaiziko. Kun san sun taɓa wa wasu mutane haka, sun ka rinka rubuta takarda, ana zuwa ana kashe su ɗai bayan ɗai. Ina yi muku rantsuwa da Allah, wallahi mu wanga faɗa jikokin mu in akwai su sai mun rubuta musu wasiya. Don idan an ka fara ba a bari. Mun san ku, mun san gidajen ku, mun san uwayen ku, kun san namu. Don haka abin da muka cewa shege kan fasa. Lukuwa dai shina nan lahiya ce lau. Wallahi ko wani abu mun ka gani ga Musa Lukuwa, duk sai mun kai ku gaba ɗaya mun baro. Insha Allah sai mun kai ku mun baro. Muna faɗin wannan duk duniya ta jiya. Muna jinjina da yabo ga sauran ahlus sunna, musamman na Bauchi, Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa. Iyyaka na'budu, iyyaka na'budu, iyyaka na'budu. Ka saka ma ahlus sunnan Bauchi da alkhairi. Ahlus sunnan Kano, Allah ya saka musu da alkhairi. Ahlus sunnan Kaduna, Allah ya saka musu da alkhairi. Ahlus sunnan Abuja, Allah ya saka musu da alkhairi. Sauran ahlus sunna muna roƙon Allah ya ƙara haɗa kanunsu. Abinda nika son ku sani, ɗan ta'adda mai barewa dai yana hannun jami'an tsaro. Don haka yanzu duk wani munafiki da a ƙarƙashin ƙasa zai fito. Fiya fiya na an ka watsa, hayaƙi na hidda na kogo. Duk wani makirin ɗan siyasa, wani makirin basarake, wani munafikin mallami, gobe za ku ga huska ta yi. Mu wallahi yanzu abin da ɗaya muka jira mu ga wane na zai ɗaukan ma mai barewa lauyoyi. Kusa abin mamaki, wallahi FR 10 agga mai barewa ta kisa. So ɗaya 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 so 10 ana kai shi da kes na kisan kai, kuma ana kai shi kotu, kotu na tabbatar suwa, ana kai shi kuma wasu na amso shi. To yanzu an zo jallayi, ya haɗa mugun hannu, ya haɗa mugun hannu. Muna roƙon Allah ya saka ma jami'an tsaro da alkhairi. Sun yi abin da ya kamata. Mun yi ƙorafi a kansu, sun gyara ko ba su gyara ba? Ni za su yi, ba su da abin da za su yi, yanzu za su kai ma kotu. Yanzu munafukan 'yan siyasa da munafukan sarakuna da miyagun mallamai suna nan suna mitin tun jiya. Mu abin da muka so, don girman Allah, in akwai wani ɗan siyasa ko wani basarake da zai sa a sake shi, don Allah ya sa a sake shi. Wallahi abin da Bahaushe ka ce kwakwa na lahiya shi ya so. Mutum wallahi abba yin alƙawali sau 14 sai ya kashe malamin mu, sannan mu ganin yana yawo hanyoyi. Shekaran jiya ƙarfe 2 na rana ya tafi bypass da gatari ne da addatai, wai ya ɗauka nan Mallam Musa Lukuwa zai bi zuwa gona. Don ku gano asamin na an ka bashi su, yanzu tashin hankalin su mai barewa na da hannu. In ba su yi tashin hankali ba, in yan matsu zai haɗu da wani da wani da wani, su sun kasa ni aiki. To muna nan muna kallon ku. Don haka gobe za a je kotu da shi, gobe za a je kotu da shi. Don haka in barazana za a wa alƙali, ko umarni za a bashi, ko ɗan siyasa, ko basarake, ko ƙungiya ta malamai, muna jira. Wallahi mu duk ɗai take gare mu. A zauna lahiya, a zauna lahiya. Kwacce yana so ranka kaso nashi, kwacce yana so ranka kaso nashi. To amma kuma ba mu tuya mu manta da albasa. Mecece albasa? Duk mun taso da waɗanga rigingimun.
Wasu miyagu na kason su tallata Bola Tinubu, suna ganin cewa akwai matsala a arewa, bari su taso da wannan rigima saboda a ɗauke hankalin su Murtala Asada daga maganganun da suka yi akan gwamnatin Bola Tinubu da gwamnatin jihohi. Akwai tsaro arewacin Najeriya? Akwai tsaro arewacin Najeriya? To mu mun ce babu tsaro, ko babu barin haɗin babu tsaro, kuma duk mai imani in ya san Allah zai haɗu babu tsaro. Akwai tsaro ko babu? Shi yasa hadisin Aisha ingantacce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza arada Allahu bil amiri khairan, in Allah na nufin shugaba da alkhairi, ja'ala lahu wazira sidiqin, zai sanya mai wazirai mataimaka masu gaskiya. Me fa'idan mataimaka masu gaskiya? In nasiya zakarahu, in yan manta su tunatar da shi. Kamar yanzu halin da Bola Tinubu ya bar arewacin Najeriya, a kashe mutane Zamfara, a kashe Sokoto, a kashe Katsina, a kashe Kaduna, a kashe Neja, a kashe Kebbi. Wai duk wannan akwai munafukan Allah na nan suna haɗin wallahi an samu sauƙi. Muna roƙon Allah, duk mai cewa an samu zaman lahiya, Allah shi kai irin zaman lahiyar da aka samu gida ne. Duk mai cewa an samu zaman lahiya arewa, Allah shi kai irin zaman lahiyar nan gida ne. Don haka manzo Allah ya ce inna siya zakarahu, in yan manta su tunatar da shi, su ce Bola Ahmad Tinubu, ka tuna wurin campaign abin da mun ka faɗa mutanen arewa za mu taimake su da tsaro, yanzu ka bar su haka nan, duk wani abu na amfani ka kai shi kudancin Najeriya. Wai kun san abin mamaki? Mallamai, duk wani mallami da aka ce ma wani arewacin Najeriya ya yi kira ga wannan lalatattan gwamnati cewa ta cire shugaban INEC. Sun kai kunnen uwar shagu. Ƙarshe ma shugaban ƙasa ya nuna ai in lokaci da an ba su wani abu shikenan. To yanzu da an ka tashi yaudara, sai an ka ɗauko wani wanda aka gani gimshiƙi na arewa, sai an ka ce shi an ne shi a DG campaign. Mista sun ka ɗauko shi sun ka ce shi a DG campaign, saboda ko kana so ne ko baka so ne, ka san yana da wata kima arewa. Saboda ni, saboda wata dama, wannan dole ka tabbatar mai falala ce. Amma tsakaninku da Allah, ita wannan gwamnati ba da shi an kai ta ba? Duk ɓannar da wannan gwamnati ta yi yana ciki ko bai ciki? To abin mamaki, da shi an kai fafatuka wurin kafa gwamnatin, amma da ya taho yana so ya takarar sanar president, dukkanin 'yan majalisar tarayyar mu, sanatoci na arewa da na PDP da na APC, shi sun kai. An san ya ci, sun ka murɗe shi, shi bawan ya ce kan ai mai sanar president. To don Allah akwai hankali? Manzon Allah ce ba a saran mumini so an siyasan nan yayi mai tuƙi. In akwai shi kuma ya ruha mai asiri, Allah ya tona nashi. Saboda haka abin da nika cewa, abin da kuka yi magudu shi zai faruwa. Bayanan da ni suna nan, amma dai bi iznillahi yanzu azzalumai na guda biyu: azzalumin da yanzu yana nan yana zalunci da azzalumin da aka sa ran in ya taho zalunci zai. To a kada wanda annan yana zaluncin ko ya zama wa'azi ga wanda zai tahowa. Ko wani na zai tahowa, kan wani ya ce ma ga wata jam'iyya ta mutanen kirki, kan wani ya yaudare ka ce tun da akwai wane, shi wanan nan shi da kai ne ya kwaɗi, ya kwaɗa ma duniya, ya ce wannan gwamnati wasu an waje suna juyar da ita. Shi da kai ne ya kwaɗi haka. Don haka mu addu'an mu Allah ya kasai. Ya Allah ya kasa Bola Tinubu. Ya Allah ka sa Tinubu kai ya kai 12 na rana. Ya Allah muna roƙonka wannan gwamnati, Allah in suna gyarawa Allah ka sa su gyara. In suna gyara Allah ya sa su gyara. Shi ma mai girma gwamna hankali ne na ya tashi. Shi yasa kun ka ji ya fara cewa kan wani ya hure muku kunne ya ce muku kar ku zaɓi Bola Tinubu. To amma wurin kawai hujja sai mai girma gwamna ya ce don shi ka kawo kuɗi, sai mu ce excellency, kuɗi ya kawo ma wannan ba mu ga laifinka ba. Amma ku talaka kun ga amfanin Tinubu? Kun ga amfanin Tinubu? To ku kasai. Ko ya fi karin kumallo girma ku kasai. Ko ya fi karin kumallo girma ku kasai. Don haka abin da muka cewa cikin sauƙi, in kuna son Bola Tinubu ya ci arewacin Najeriya, ku yi wani abu cikin harkar tsaro. Ku yi wani abu cikin harkar tsaro. Wallahi gabacin Sokoto bai da bambanci da Iraki. Zamfara ba ta bambanci da Afghanistan. Kebbi haka, haka Kaduna, haka Katsina, haka Neja, kullum sai an kashe mutane. Amma 'yan siyasa suna nan abin da ya dame su siyasa 2027. Wa adda tabbacin ana kai 2027 da shi? Kuma don su nuna muku cewa sun ɗauki mallamai ba su san abin da suka yi ba, wai sai yanzu 'yan siyasa ka tattara mallamai. Jiya nika jin labarin wani daga ciki wai yana hudun wai an tattara mallamai wajen 500 an kai su wai Jigawa. Wai an zauna da su cewa su tallar. To ni da wace huska mallami arewacin Najeriya zai kallon mutane ce su gewa mutumin ƙuri'a? Da wace irin huska? Muna roƙon Allah ya ƙara malaman mu mutunci. Allah ya kare mutuncin malaman mu. Duk mai son ya zubda mutuncin su, Allah ka zubda nashi. Ya Allah ka ba su ƙwarin gwiwa na kare azzalumi ko ina yake. Akwai magana? Akwai magana?
Don Allah, abin da nake so da ku, in an tashi ku tafi cikin natsuwa, kar ku taɓa kowa, amma duk wanda ya taɓa ku, ku taɓa shi. Duk wanda ya taɓa ku, ku taɓa shi. Duk wanda ya taɓa ku, ku taɓa shi. Amma kada mu ji cewa kun taɓa wani in ba shi ya taɓa ku ba. In kuma an taɓa ku, kaka kira Murtala Asada ka ce shi ƙara. A in an taɓa ka, ka taɓa, sai ka faɗa ma Murtala Asada abin da ake ciki. Wannan dattijo muna roƙon Allah ya kare mutunci ne. Ya Allah ya kare mutunci ne. Ya Allah ka ƙara mai lafiya. Ya Allah ka ƙara mai lafiya. Yadda yawa wasu sarakuna tsaye ga zuciya, muna roƙonka Allah ka sa shi a sanadin su. Wanda yawa wasu 'yan siyasa tsaye ga zuciya, muna roƙonka Allah ka sa shi a sanadin su. Don haka babu wanda zai koma yaudaran mu. Babu wanda zai koma yaudaran mu. Don haka duk wanda a tare da mu, wallahi hutuwa zai ya bayyana yana tare da mu. In baka tare da mu, baka tare da mu. Magana ka koma can ai a karamaka Allah mu muna goyon, to hito da hili yan bid'a su gano kana tare da mu. In kuma su kake tare da su, koma can ka gani. Kuma wallahi akwai abin mamaki. Kusa abin mamaki, gwamnatin Sokoto 2019 da ƙuri'a 340 an ka kashe ta. Don Allah, mai lahiyayyen hankali ka yadda ya bar irin lukuwa wanda an ka taɓa kasuwa da ƙuri'a 340? Ina yi muku rantsuwa da Allah, duk wanda a cikin gwamnatin Sokoto, in kun kace da shi jagoran nasu Alu, babu wanda ya yi mutanen Mallam Musa. Ko akwai shi? Wallahi duk kwamishinonin da aggare ba su da umfani. Babu mai iya cin ko lokal gamman guda. Amma wallahi su sun sani wannan gwamnati kashi 75 na zuwan ta Mallam Musa na da gudunmuwa ciki. To babu wani gida da ka bashi shawa, babu wata mota da ka bashi shawa, babu wata riga da ka bashi shawa. Don yayi addini yayi siyasa. In ba a kare mai mutuncin addini ne, mu wallahi idanunmu kar mu kallon ka, Excellency. Subhanaka Allahumma wa bihamdika.